بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتاد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kama irin wannan babban makaranta, wani irin majalisi wanda idan ba cikinsa ka zo ba, iya nazarinka a karatu da ilimi, wala Allah ba za ka iya istidraki da wani abun ba sai in ka zo irin wannan babban makaranta wacce makasudinta tattaunawa akan rayuwar manzon Allah, saboda mu ji tarihin manzon Allah, mu ji sirarsa, saboda mu ƙara ƙauna cikinsa, domin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ta mutum. Idan dai akwai ƙaiƙayi a tsakaninsu da manzon Allah, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce je ka, bana son abinka, ko me ka zo wa Allah da shi, matuƙar tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu girmamawa, ba girmamawa tsakaninka da sahabbansa da ahli baitihi, to lallai ka kama kawar wahala. Muna wannan unguwa ta Kwajalawa, wacce take yankin ƙaramar hukumar Ungogo a cikin jihar Kano ta arewacin Najeriya. Muna yau 1 ga watan Rabi'ul Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta daidai da 27 ga watan 10 miladiya 2022, a wannan zawiya mai albarka, zawiyar Sheikh Malam Sabi'u, Allah ya ƙara masa lafiya. Mun san malamai sun yi jawabai, daman dai abin guda ɗaya ne, kamar yadda Maulana Shabara yake cewa shita'i wasu fi dahara zikiru Muhammadin. Sanyi na da zafi na da bazara duka dai ambatan manzon Allah ne. Man haluhu hali madad dahar yashmu, duk wanda ya kwaikwayi iri na to zai dinga ɗaukaka, domin da yabon manzon Allah ake ɗaukaka, da san manzon Allah ake ɗaukaka. Yanzu nan na je makaranta diwani suna karanta baitin Shehu, yana cewa waya sumu bi kalmantahu fawqa qurunihi walau kasarat a'maluhu qillatan nuski. Mai yabo a gare ka ya Rasulullah yana ɗaukaka, ya ƙololuwa, ya samu daraja. Mai yabon Annabi daraja yake samu, ko da ku ba shi da ibada da yawa, ko da ƙarancin ibada ya yi ƙaranci, wato ibadarsa ba yawa, amma yana yabon Annabi, to alƙawari ne na halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta daga wannan. Wal Allah ka karanta kaza, ka karanta kaza, ka haddace kaza, sai ga madihi kawai ya zo ya take ka ya wuce, ka rasa ta inda aka buge ka. Kamar yadda ake ba mu labari, wai akwai wani kabila haka wanda ba sai mun faɗi sunansu ba. To wannan ƙabilu ɗin ba sa son mu'amala da kuturu ko kaɗan, ba sa son kuturu, suna baƙin ciki, suna damuwa da kuturu. Har ma kai gidan haya suka ƙi tashi, in kana so su tashi, ka je ka ɗebo mutane ka zuba a ciki. Saboda haka wata rana sai ya zamana rigima ta haɗa wannan ƙabila da wani kuturu a tasha, wai hamma yake yi. Da ya hamma sai ne ke kara masa dungulman nan, yana ku yaran zamani ba kwari ne bakin kwanzan in za ku yi hamma. Shi kenan wannan ƙabila ya fito kici kici ya kama wannan kuturu. To da yake hannun nasa busasshe ne, sai ya daki wannan ƙabila a wuya, sai ƙabila ya faɗi sumamme. Can aka warwaɗa masa, aka yafa masa ruwa. Da ya farfaɗo aka ce ka yi haƙuri. Sai ce na haƙura, amma a nuna min sandan da aka da kan da hannu aka dake shi.
To da yawa abin da ya sa na kawo ka masu yawan manzan Allah, Shehu Ibrahim da ya cika duniya ya ce jifa wa zalika min hubbi rasul. Ƙaunar manzan Allah ce. Wani gurin za ka ji a maganar fasaha yana iza hamidat fikiri madahtu Muhammadan fasirtu zaka'an asdari biyasi tubi'u li al-afaqu hatta ka'annani ushahidu ghaibal ghaibi duna nu'asi. Idza hamidat fikiri, idan tunani na ida kushe, na ji ba ni da fasaha, idan na ji ba ni da fasaha, wato sai yi manzan Allah. Idza hamidat fikiri madatu Muhammadan, sai ta yaban manzan Allah da salati da taslimi, salatan wa madahan minhu kad surtu jailaman, na zama tauraro a duniya. Yace idan na ji na zama da ƙiƙi, yanzu na sai yabi annabi. Abin da yake nufi, kai yake nufi, ni yake nufi, shi duniya samu, domin ya gaya ma wa kan tamma fatahi inda mahadi wa kan ana jami'u rijalil ghaibi ta taqda'i wa ma qadahu fi sharqi wal gharbi farfada ila makkati illa li shammi jazai wal imla wa aynul yawma aynu Muhammadin tara sirruhu fi haykali wa ruwa'i wa ahli zamani kulluhum faza raqiyan suwa ma qala hadi asira wai wa qaddama fatahi inda mahadi. Tun ina zanen goyo aka samu fitowa na fatahi na ya cika tun ina zanen goyo. Wannan da haka nan kai kama ne wani tun yana zanen goyo. A to akwai wanda ya mana tun yana kai nan ka sani haka ke shakka. Ya ce inda ni kabar albaraya hubu kabar aljanani, inda ni kabar albaraya ma ma'ana albaraya? Alkaunu, al'alam. Wani wurin ka ji ina cewa kana kuntu hatta arani kuntu wa rabbi lam yakhluq makana wala waqta. To da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu shehu islam yake gaya mana, idan ka ji baka da fasaha, ka ji da ƙiƙi ne kai, zo mu yawa annabi da kai, mu ambaci annabi. Man ahabba shay'an akasar min dhikri, wanda iya bi annabi yanzu na sai ga fiyo ya wuce ka. Ai mu duk ba karatu muka yi ba, kuma yanzu ma ba shi muka yi ba, lamari ne na sayyidina Rasulullahi. To wannan sanda da aka daki wancan kabila da yake so ya gano sanda, ta a nuna masa sanda. To da kaga mun wuce ka sanda hidima a cikin janibin manzon Allah. Kauna wannan aikin da ake na maulidi, ai ta faɗar manzon Allah, in ta faɗar manzon Allah, ta killu kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa aquran fi kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi. In ka ambaci manzon Allah, ka ambaci Allah. Ka awsafi min duni farqi wala mais. In ka ambaci manzon Allah, ka ambaci Allah. Man yuti rasula, ka rawa biyo ta babban littafi. Man yuti rasula faqad ata Allah. Innal ladina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Waɗannan ayoyin kai bincika za ka ta killu ilami inda su ilahi وفيه سواء مقصر وأخو رمزي كذلك أوصاف الأمين لأنه كأوصافه من دون فرق ولا ميز. To da hidima ga manzan Allah ake samun komai. Yace fasirtu zaka'an astari biyas, sai zama gifted, mai ƙwaƙwalwa na dakushe iyasu, mai raskwanan namu wanda sai bi shi. A cikin yabon manzan Allah ake samun wannan, a cikin ƙaunar manzan Allah ake samun wannan, a cikin salatin manzan Allah ake samun wannan. Idan ma jawabi kake so ka zama fasihi da harshe, wato lisan ko hudun nan, yabi manzan Allah isalati zaka ji na alayhi salatu lillahi subhanahu salamu ta kullu lisani dahara la atallati lak. Wannan salatin ya warware mun kwaɗan harshe na, in dinga bayani dalla dalla, filla filla, duk daƙiƙancin ka sai ka gane. A yaban annaba ake samun wannan. Shi sa da manzo Allah ya dawo daga yaƙi, Abbas dan Abdul Muttalib, ahli bait Rasulullahi ne, kanan mahaifin manzon Allah ne. An tambayi Abbas, da kai da Annabi Muhammad waye girma wani? Ce Annabi ne babba, amma dai na ba shekara 2. Shi ma shekara 2 ai na zahiri. Ba gani shau ya ce alaihi salatu nasu masalamu Salatun wa taslimun adida sinihi ba ala ahmadin khairul wara haka qadrihi. Salatun wa taslimun adida sinihi, wato salatin Allah taslimi tabbata a bisa manzan Allah mafi cancanta kadarinsa. Sai ce adadin shekarunsa. Shan wala tuku ya ce shekarunsa na 63 ba shi ake nufi, adida sinihi, adadin shekarun manzan Allah. To wasu adadin manzan Allah, shekarun manzan Allah. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa alla li ashabil ladina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Wa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa alla li ashabil ladina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
لقد عبد المولى وما سمى عابدا سواه فمن أنواره العرش والفلك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
فأول خلق الله.
لا إله إلا الله.
Farkon halittar Allah daga tamala nuru Muhammad, hasken manzan Allah. Tadawwar fil adwari fi kulli haikali wa ta badalin nasi karman muqaddas. Tadawwar fil adwari iz kana wahdahu tanakkar an ainil basira muqayyis. Shine farkon halittar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hasken Allah. Allah asalan shine haske. Allahu nuru samawati wal ardi مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في الزجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره. نور الله قد جاءكم من الله نور. قرآن القرآن يهدي الله لنوره من نور الله محمد رسول الله shine nurul lahi. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammad. Shine dinga biyo tsatsanni tun daga annabi Adamu, annabi Shisu, annabi Idrisu, annabi Hudu, annabi Salihu, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Isma'il, daga nan iluwa su Adnan har zuwa ga Shaibatul Hamdi, har zuwa ga Abdullah walidin manzon Allah wanda Faidul Ahmadi zai kawo mana. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin sallamawa, abin yabo. Idan kai ga annabi, ka so annabi, yanzu nan Allah sai ya daga ka. Ba kawai ta zan ba, ka lura da masu yaban annabi. Yau dai mai jawabi, in Shek Ibrahim Sale ka kawo ya ma jawabi, zai ma jawabi a sadaka, ka sha jawabi a sadaka, baka biya ko kwabo ba. In ka tashi yau da wasu boci zai ma jawabi, ya ma jawabi a sadaka. Shi maulan mu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, duk wanda za ka gayyato a wurin jawabi zai ma jawabi ko sisin kwabo. Amma da zarar Malam Jamilu ɗan ƙofar ka ya tashi, sai ga ana falla masa kuɗi. Tun zai to sai ka nemi da sandan da aka riƙe ka. Prince yayi a da kaga an talla kuɗi ana ta liƙawa, ai ba sai wake ba. To sa Hassanu aka fara yawa, sa Ka'ab bin Zuhair, sa Abdullahi dan Rawaha, wa Ka'ab wa Hassanu unila karamatan lima da hika ya qamuna fil jahl wal ghaibi wa inni fi asar al jahalati wal hawala madihu fi halati basir wal karɓi. Ya yi wa Hasan Hassanu kyauta. Abbasu da yake zai yabi manzon Allah, ta yi zan yabe ka ya Rasulullah, ya ce ka yabe ni laifu bilillah faka, kada Allah ya zubar da haƙoranka, ko kada Allah ya sa ka gura gura ka samu fasaha, ko kada Allah ya sa ka wato kuskure cikin jawabinka. Ya fara min qabli hadith fi dhulali wa fi mustawda'in haythu yakhsafu al-waraq thumma habatta al-bilad la basharun anta wala murgatun wala alaq mutahharan tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlihi al-gharq wa radda nar al-khalil muqtataman tajul fiha wa la tatariqu tuqalu min salabin ila wahim idha madha alamun bada tabaqu hatta tawabaitu kalmahmin min khindif aliyata tanqu wa anta lamma wulidta asharaqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq fa nahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nur wa subul rashad nahtariqu. Wannan sunna ce mukarrara a gaban annabi aka yi ta. Abbas dan Abdul Muttalib ne ya ga manzo Allah min qabliha, ay qabl al-kawn, laqad jala qabla al-kawn fil ghaibi wahdahu.
Shi kaɗai ne ya zaga a gaibin Allah, shi kaɗai.